الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa kirawa da mu a wannan masallaci da ke gidan zaki, Allah ya kare da rahama, a wannan gari na Marawa, domin ci gaba tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a cikin kowane dare da cikin darukan wannan wata mai albarka. Yau muna 13 ga watan Ramadan. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da ina ganin 2 ga watan Maris, miladiyya ta Annabi Isa ɗan Maryam kamar suke cewa shekara 2026. A yau muna cikin sura mai albarka, suratu Nisa. Jiya mun kwana da tafsirin mu aya ta 108. Yau kuma za mu tashi a aya ta 109 insha Allah. Ha antum haula.
ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا، فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا؟
Allah madaukakin sarki ya ce, ha antum haula'i, ga ku ya waɗannan, jadaltum anhum, kun yi jayayya domin ku ba su kariya kan abin da sun kai na wanda ba daidai ba. Ko saboda suna ‘yan uwanku, ko kuna ɗasawa da juna da su, ko suna ƙarfafa muku a waɗansu shirye-shirye naku, ko kuna son su, lalle sai kun kare su. Fil hayati duniya, wannan kuna yi ne a cikin rayuwar duniya. A kai ƙarar su a kotu, ku je ku ba da shaida ta ƙarya, ko ku nuna ƙarfin faɗa a ji domin ku hana doka ta yi aiki kansu. Wannan duk kuna yi ne a duniya. Sai Allah ya ce, faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamah, wane ne zai jayayya da Allah game da su a ranar tashin alkiyama? In Allah ya sake dawo da wannan hukunci da kuka yi tsaye cewa kada a yi musu a nan duniya, kuma kuka hana a yi ne saboda kuna da ƙarfin wadata. Don in aka je lahira aka dawo da wannan shari'a, wa zai tsaye gaban Allah ya ce ba za a zartar musu da hukunci ba? Akwai shi? Babu. Amma ya kuma alaihim wakila, kowa ne zai zamo wato madogara gare su, wanda zai zo ya musu tsaye ya zamo garanto gare su a gaban Allah? Ba za a same shi ba. Al'allama Sa'adi yake cewa, jadaltum anhum fi hadhihi al-hayati dunya, a wannan rayuwa ta duniya kun yi jayayya, kun ba su kariya, sun yi fili. Wa dafa'a anhum jidalukum ba'd ma tahdhiruna min al-ari wal fadiha inda al-khalq. Kuma jayayya da kuka yi ta tunkuɗe musu abin da kuke jin tsoron ya same su na yi. Ta tunkuɗe musu abin da kuke jin tsoron ya same su da kuke tsawa. Wa man yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamah, wane ne zai zo musu jayayya a gaban Allah ran tashin kiyama? Hina tatawajjahu alaihim al-hujja, lokacin da Allah zai tuke su ya kafa musu hujja da ba su iya karewa. Wa tashhadu alaihim alsinatuhum, a lokacin da harsunansu za ta shaida, wa aydihim, da hannuwansu, wa arjuluhum, da ƙafafuwansu, bima kanu ya'malun, za su yi shaidu, waɗannan gabai za su yi shaidu da abin da wasu su suka aikata. Babu.
Yasa wata aya Allah yake cewa yawma idin yuwaffihim Allahu dinahum al-haqq. A ran nan kam Allah zai cika musu sakamakon su na gaskiya. Wa ya'lamu, da kuma za su sani tabbas, anna Allah huwa al-haqqul mubin, Allah shine al-haqq, gaskiya, al-mubin, bayyananna. Sai ya kare cewa fi hadhihi al-aya irshad, wannan aya da Allah yake cewa ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayati dunya, ya ce irshad, a cikin ta akwai shiryawa, ila al-muqabalati, zuwa ga haɗawa da gwamawa, bayna ma yatawahhamu min masalih dunya al-murattaba ala tarki awamirillahi aw fi'li manahi, tsakanin abin da ake zaton a samu, ake tuhumar a samu na fa'idar duniya, wanda ko da an samu wato fa'idar duniya, wanda wannan fa'idar za a same ta ne in an bar umarnin Allah ko an ka aikata abin da Allah ya hana. Wa bayna ma yafutu min thawabil akhirah, da kuma abin da zai kubce na sakamakon lahira, ko ya sulu ko abin da zai waru min uqubatiha, na uquban lahira. Ya kamata a wato mu'amala ta aka yi, an zo da wannan, an zo da wannan. Nan abu na farko, wato za ka iya samun fa'idar duniya, amma wannan fa'idar ba za ka same ta ba sai ka keta umarnin Allah ko haninsa, da kuma wato abin da zai iya kubce ma idan ka samu wannan fa'ida ta lahira, wanda ba same ta sai da ka rasa ka keta wata alfarma ta Ubangiji, umarninsa ko haninsa, da abin da zai kubce ma na lada mai yawa a gobe alkiyama, ko kuma abin da za ka samu na hukuma. Fa yaqulu, don haka man amaratu nafsuhu bi tarki amrillah, duk wanda rayuwarsa ta umarce shi ya bar umarnin Allah, ya kamata ya ce ha anti, ke rayuwata, tarakti amrillah, ke bar abin da Allah ya ce ki je ki aikata, kasalan, saboda kasala, wa tafwitan, da sakaci. Faman naf'u alladhi intafa'at bihi, faman naf'u alladhi intafa'at bihi, to wani amfani isa? Wa ma za fataki min thawabil akhirah? Ki ƙara kallo ya ke wannan rayuwa tawa, ki kalli girman abin da ya kuce miki na ladar da Allah zai baki a gobe lahira. Wa ma za tarattaba ala hada tarki, kuma ki ƙara kallon abin da zai biyo baya na barin wannan abin da Allah ya ce ki aikata, min shiqa, na rashin arziki, wal hirmani, da hanawa alkhairi, wal khayba, da tabewa, wal khusran, da hasara. Duk wani mutum da rayuwarsa ta umarni ya aikata ba daidai ba, ko ta ce ya bar abin da a daidai, ya kamata ya yi mata waɗannan tambayoyi. Ya tambaita wace fa'ida za ta samu a lokacin da ta bar umarnin Allah. Ya tambaita yawan abin da ya kuce mata na lada wanda za ta samu ranar tashin alkiyama lokacin da ta bar umarnin Allah. Ya tambaita ta iya ɗaukar abin da zai biyo bayan wannan sabo na tsiya, wato na rashin arziki da hanawa alkhairai da tabewa da hasara. Wannan kenan. Sai ma ya ce wa kadhalika idza da'atu nafsuhu ila ma tashtahihi min ash-shahawati al-muharrama. Haka lokacin da rayuwar mutum ta gayyace shi ya aikata abin da yake haramu daga cikin abubuwan da rayuwarsa take sha'awa, sata ce ko zina ko tata ko cin mutunci ko cin dukiyar mutane, ya kamata ya faɗa mata haƙƙi fa'alti ma mashtahaiti, ki kaddara ki aikata abin da Sha'awa. Fa inna ladzatahu tanqadi. Dan jin daɗin da minti nawa ne? Mazinacin da ya yi zina, dan jin daɗin da minti nawa ne? Wannan jin daɗi yana yini ɗaya na wahala abu ne fito ciki. Wa yaquha min al-humumi, sannan kuma damuwa za ta biyo wannan jin daɗin baya, wal humum, da bacin rai, wal hasrati, da nadama, wa fawati thawabi, ga kuma kucewar lada, wa usulul iqabi, ga kuma azabar ramuwa da Allah zai masa. Ma ba'du yakfi al-aqili fil ijabi anha, wanda ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ya ishi ne hankali ya kame daga wancan aiki wanda Allah ya hana, wanda sha'awar take kira shi zuwa gare. Domin duk aikin da kai wanda ba daidai ba, musamman wanda akwai jin daɗin ka a ciki, kamar zina da muka ba da misali, to ba ka sani alkhairi ne ya wuce ba, saboda Allah ya ce kar ka yi, sai ka yi. Sannan abin da zai biyo bayan wannan zinar na baƙin ciki da damuwa da hasara, ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, wato guda daga cikin waɗannan abubuwa ya ishe ka ya hana ka aikata wannan zina. To wale kuma duk suna nan tare da kai. Kaga sai ka taka ma rayuwar ka birki daga bin abin da take kiran ka zuwa garin sha'awa. Wa hada min a'zami ma yanfa'u al-abda tadabburuhu. Ba ya ce idan bawa yana la'akari da irin wannan, to yana daga cikin babban maganin sabo, yana daga cikin babban abin da zai taimake ka ka kare daga yin sabo. Misali, kana cikin harka arziki da wani ya saka, sai ka ga wasu maƙudan kuɗi waɗanda in ka bi wata hanya za ka iya mallake su, sai ka bi ka mallake. To ka sani waɗannan kuɗin za ka kashe su, kuma idan ka kashe su an rubuta ma matsayin kana zalumi, sai ka biya a gobe a kiyama. Sannan kuma abin da zai biyo a baya na da na sani da sabo na wannan cin da bakin ciki kai, na wannan cin amana da zalunci da kai, da danne haƙƙin mutane, wato guda daga cikinsu da na sani ko bakin cikin ko damuwar kai ta isa, inda ka san yawan da lokacin da za ta zo, ta isa, guda daga cikinsu ya isa ya kai ka daga cikin dukiyar mutane. Haka duka sabo ne, babu wani sabon da za ka aikata ba sai ya zo ma ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, ko ya hana ka shakar, ko ya hana ka jin daɗin zuciya, ko ka cikin damuwa. Akwai sabon da ba in ka yi shi za ka shiga damuwa, maganin shi ka komai, kana komai sai ka ɗan ji sassauci, kuma kana karewa sai damuwa ta dawo ta mayan ta ɗazu. Yau damuwa za ta kau sai ka sake, kuma kana sake sai damuwa ta ƙaru. Haka waye gari sabon ya zamo kai, kai ka zamo shi, a waye gari wato ba a yi da kai a wannan faɗi. Bi khilaf alladhi yadda'i al-aql, sabanin abin da lafiyayyen hankali yake kiran bawa zuwa gare. Walaysa kadhalik, sai ka shi ba yana kiran mutum zuwa ga ya aikata abin da yake daidai. Amma mahaukaci fa innahu bi jahli, saboda tabbatarsa, wa zulmi, da zamansa a zalimi, yughfiru ladhata al-hadira, shi kullun ya fi son ya tsaya yana jayayya, au yujadilu, ko yana gardama, difa'an an man thabata zulmuhu, yana mai ba da kariya ga wanda ya tabbatar da cewa azzalumi, sawa'u kana qariban, makusancin shi ne, mahaifi ne, uwa ne, ƙani ne, mata ce, kowaye, au sadiqa, ko abokin ka ne. Fal haqqu awla bil ittiba'i min al ashkhas, gaskiya ita ta cancanta a bita sama ga mutane, domin gaskiya sifa ce ta Allah madaukakin sarki, ita ta cancanta a bita sama ga gangan jikin mutane. Allah shi ne da malam ya ce abu na biyu, Daga cikin abubuwan da aya take karantar da mu, khuturatu zulmi, haɗarin zalunci, wa izamul hisabi, da kuma girman hisabin da za a yi wa azzalumi. Li'anna al-insana, domin shi mutum, qad yuflitu min al-uqubati fi dunya, yana iya kuce ma azabar duniya da uqubar duniya, lakin yawm al-qiyama la ahad yastati'u an yudafi'a anhu amama Allah. A duniya in duk amara ta taru, in duk inda ta taru, in duk jihar Sokoto ta taru, a gobe lahira ba su iya baka kariya daga azabar Allah. Amma na duniya ya tabbata ya yi laifi, ɗan mutum guda sai ya ba shi kariya, sai dawo cikin gari yana ta wallafa. Abu na huɗu daga cikin abubuwan da, ko na uku daga cikin abubuwan da wanda aya take karantar da mu, tafkiru bil mas'uliyyati fardiyya. Kullum ka riƙa tuna kai ne za a kai a cikin kabari, ka riƙa tuna kai ne Allah zai ma hisabi. Wannan wani nauyi ne da ya kamata kullum mu riƙa tuna shi. Ni kaɗai zan kwanta a cikin kabari, kuma duk abin da ni wanda a daidai shi ne zan gani a cikin kabari. In bai yi daidai ba kuma wannan rashin daidai shi ne zan gani a cikin kabari. Wannan wani nauyi ne da ya rataye kan kowa ya riƙa tuna shi. Abu na gaba daga cikin abubuwan da wannan aya take karantar da mu, sai ma yake cewa inna nasratal batil musharakatu fihi. Taimakon shirme, taimakon da ba daidai ba, taimakon wani mutum akan rashin gaskiya, musharakatu fihi, tarayya ne a ciki, wato kana tarayya da shi. Idan ka taimaka ma azzalumi akan zaluncinsa, to kai ma azzalumi. Malam Bahaushe ya kare mana ya ce abokin barawo barawo ne. Za ka duka taimaka ma azzalumi ya ci gaba da zaluncinsa saboda kana yana da kusanci da kai, to kai ma azzalumi. Ya anna man yu'inu zulma zalima, domin duk mai taimaka ma azzalumi bil hujja, ya zo ya tsaye da hujja sai ya ba shi kariya, aw tabir ko kuma sai ya kuɓutar da shi, wa huwa sharikun lahu fil ithmi, sun yi tarayya a cikin sabo. In an diba an ba shi, kai ma za a diba a baka. Don haka Allah ya ce wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Duk abin da yake sabo ne, duk abin da yake ƙetare iyaka ne, kar ku taimaki juna a kai. Dan uwanka ya yi zalunci, ya yi sabo, kar ka taimaka mai wai sai ya wanku. A ya wanku nan duniya, inda Allah kana iya yin sai ya wanku. Na shida, da imanu bil yawmil akhir. In abin da ayat take karantar da mu, akwai walahira, rana ta ƙarshe tana nan ne, dole ne da ita. Saboda Allah ya ce wa man yujadilu Allah ko wa man yujadilu Allah anhu yawm al-qiyamah. Haka ayat tana tabbatar da cewa lahira tana nan ne, kowa ya riƙe matsayin shi cikin duniya. Na'am, man ya'mal su'an.
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Allah madaukakin sarki ya ce wa man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata mugun abu, namiji ne ko mace, talaka ko mawadaci, mai sarauta ko wanda ake sarauta a kansa, wa man ya'mal, duk wanda ya aikata su'an, mugun abu, aw yadhlimu nafsahu, ko ya zalunci kansa. Me ya bambanci tsakanin wato aikata mugun abu da kuma zalunta kai? Malamai za su yi mana bayani insha Allah. Thumma yastaghfirullah, sai ya dawo ya ce Allah na tuba ka yayi mini, yajidillah, zai samu Allah gafurar, mai gafara ga mugun abin da ya aikata, mai gafara da zaluntar kansa da yayi, rahimun, kuma zai ji kansa, zai ni'imtar da shi. Malamai suka ce ma'anar wannan aya a dunkule, hadhihi aya, wannan aya tab'atul amala, Tana zaburar da himma fi qalbi kulli insani, a zuciyar kowane mutum, akhta aw aznaba, da yayi laifi ko yayi zunubi. A ga kiran da mu ake, domin ba wanda ya isa ya ɗaga hannu ya ce ni ban taɓa zunubi ba, kila sai Malam Aliyu. Kai Allah ya ba ku dama. To tun da haka nan ne don mu shigo ciki. Sai Allah ya ce duk wanda ya yi zunubi, wannan zunubin ƙarami ne ko babba, aw yazlim nafsahu, ko ya zalunci kansa, bil wuqu'i fil ma'asi aw taqsiri, ya je ya sabo ko kuma ya takaita cikin ayyukan da'a da aka sa shi bai yi su da kyau ba, thumma yarji'u ila Allah taliban maghfirati sidqin, sai ya dawo ma Allah yana neman Allah ya gafarta mai kuma da gaske, to fa innahu sayajidu Allah, lalle zai samu Allah ta'ala kathiran maghfira, mai yawan gafara, wasi'ur rahma, mai yalwancin kai, haka zai sami Allah madaukakin sarki. Kamar yadda muka ce, menene bambanci tsakanin aikata mugun abu da kuma zaluntar kai? Sai malamai suka ce ya amsu al da Allah ce wa ya amsu al, duk wanda ya aikata mugun abu, ai ya tafi dhanban zahiran, yayi zunubi na gaske, yayi zina ko yayi caca ko yayi ƙarya, ya aikata abin da yake laifi. Wanda shi laifi ba sai an ce ba ka laifi ba ne, a sai in ba ka cikin addinin musulunci. Kai kowa musulmi kake ba, ɗabi'ar ta karantar da kai aiki kaza bai dace ba, to ballantana a matsayin ka na musulmi. Wane ne zai yi zina a ce wani kai da kanka ya ce ai wani ɗauka zina a haramun ba ce? Akwai shi? Babu shi. Ba ka cikin musulmi ko cikin arna, akwai wani arni yana da shago a kasuwa. Duk gari ya waye, idan musulmi suka shigo za su ina kwana, shi ma yana kowa ina kwana, kuma kowa yana masa ina kwana, ana gaggaisawa, duk gari ya waye za a buɗe shago. To akwai wani daga cikin 'yan kasuwa, shi musulmi ne, amma babu wani shi da ya gaida kowa, ko musulmin bai gaisuwa bare arni ko da Allah, shi ba ruwa ne. To shi ne ranar shi wannan arnan sai buɗe shago, sai ta kaci ya isa, sai buɗe shago, sai zai samu wani musulmi ya ce kai, amma ni wa da kayan musulmi ne ko? Ya ce kayan musulmi, ya ce ƙwarai kuwa. Sai duk mun shigo da kowa zai gaisuwa, amma shi ba ya gaisuwa, kayan musulmi ne. Wannan yana nuna ma aikin da a daidai kowa ya san shi, wanda ba daidai ba kowa ya san shi. Shi zama manzo Allah ce innal halala bayyin wa innal harama bayyin. To duk zunubin da kai, komai girman sa, Allah ya ce ya shaida maka. Aw yazlim nafsahu, ko ya kwari kansa, ya kwaruwa kai, sai aka ce yashmalu dhunuba allati qad la yata'adda dararuha lin-nas, yayin laihin da wannan cutar ko cutar wannan laihin ba ta ƙetare shi ba, ta kai zuwa ga mutane, ta tsaya ma kai. Saboda sabo ya kasu kashi biyu: akwai sabon da kai zai cutarwa, ruhin ka zai cutar daga ma gangan jikinka. Akwai sabon da kuma sai ya ƙetare ka ya kai zuwa ga wani. Muna ta maimaita kalmar zina saboda ta zama ruwan dare ga gari. Mutumin da ya yi zina, kai ne ɗaya kwara ko a'a kwaruwar tana kai ga wani ne? Tana kai ga wani. Kaga su an ke zina mugun abu. Mutumin da ya yi sata, aikin zai tsaya ma kai ne ko zai kai zuwa ga wani ne? Zai shafi wani ne. Ba ka gane ba sai ɓarawa ya masa sata. Allah ya kare mu. To amma mutumin da yake hasada, hasada ta tashiwa za ta kwaruwa kan shi. Shi Allah yana ta tunani ya Allah ya wani ya kaza da kaza da kaza da kaza, har zuciyar ta fara ciwo. Ya zo wajen likita a auna a ce zuciyar tana yawan bugawa ne da kima.
Kana tunanin wani abu sai ko bi ban tunani, ƙarshe ma sai a ce to jinin ka ya hau. Waye ƙwara? Kanshi. Shi yasa Allah ya ce wa man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata mugun abu, sai malamai suka ce laihin da wato zai iya ƙetare ka ya kai zuwa ga wani ka, kamar da muke bayani, laifi ne mai ƙetare wanda ya yi ta ya kai zuwa ga kayan da an rubuta ma zunubi, sannan kuma ka ɓata yan mutane, ko ka ɓata yan mutane, ko ƙaunar mutane, ko matan mutane, ko uwan mutane, ko kakan mutane. Shi kaga akwai ta'addanci a ciki. Haka sata, ko da ko ta ce wani ce, ƙwarai kuwa. Ba mata suna nan suna ganin su ɗibi wani kuɗin ce wani ba wani abu ba ne. Dan Allah in an rage kuɗin ce wani ba a rage daɗin miya ba. Idan gida yana ɗauke da mutum 20, aka ba da kuɗin ce wani, ke mai ce wani ke ce ta 20, 19 duk suna da haƙƙi cikin wannan kuɗi. Da haka duk lokacin da za ki ɗiba wani abu, to sai ke same su ke shaida musu, da Allah ko yayi min zan ɗibi wani abu, da Allah ko yayi min zan ɗibi wani abu. Sun yaye miki shi kenan. In ba su yaye miki ba, to shi wanda adda alhaki ya ba da kuɗin sai ki zo ki roke shi yaye miki. Idan kun bai yaye miki ba, ki bai miki ba, ya mutu ki koma ma ko ka koma ma Allah da ke da shi, to yanzu waɗannan su ne za su nemi haƙƙinsu, waɗannan 19. Saboda ya kamata su ji daɗin miya ba su jiya ba sanadiyyar ki. Kuna ganin abu yana da sauƙi, wallahi ba da sauƙi. Naira guda ta ce wani da ke rage sai ke biya ta a gaban Allah. Wata tana wata wai hujja wata, ai kuma wata rana muna cikawa. A to yarjejeniya ki da miji cewa in sun yawa zan ɗiba, in ba su cika ba zan cika, ke wannan yarjejeniya da shi ba ki yi ba, don haka a ji tsoron Allah. Mutane suna so su ji daɗin miya, amma saboda son rai ta ki daɗi. Ya kamata ki kashe miyan naira 3,000, kuma an baki 3,000, amma ki kashe 2,200 na 800. Da Allah, duk miyar da aka rage mata 800 ba a rage mata daɗi ba? An rage mata. Na ga suna dariya. Allah ya kiyaye da mu. Sai Allah ya ce duk wanda ya aikata mugun abu ko ya ƙwari kansa, thumma yastaghfir lahu, sannan ya roƙi Allah ya yi masa, ya nemi Allah ya yi masa, ya yi da na sani, ya yi da gaske, ya yi nihin ba zai koma ma wannan mugun aiki ba ko ya yi ne, to ya ji Allah ghafurur rahima, ya zo daidai wurin zai sami Allah mai gafara mai rahama. Dama shi Allah mai gafara ne mai rahama ne, mu ko masu zunubai ne, me ake jira? Mu koma gaban Allah mu ce Allah gashi mun yi zunubin ko mun dawo mu sai ce na yi muku. Shi kenan, abin baya da wahala, amma shi da bai bari, son rai bai bari, miyagun abokai ba su bari, sha'awar rayuwa ba ta bari. Tabbas zai samu rahama Allah, tabbas zai samu gafara Allah, sannan rahama Allah. Ka san bambanci tsakanin gafara da rahama? Da wahala ka iske dan adam yana gafara yana rahama, da wahala. In baka gane ba, bari in baka misali. Mutum ne ya zo ya kashe maka mahaifi, ya kashe maka mahaifiya, ya kashe maka matanka biyu ko uku da aure, ya kashe maka ƴaƴanka 10 ko 11, ya zo ya ƙone maka dukiyarka ta kasuwanci, sai ya tsere ya farka zindir. Ba uwa, ba uba, ba mata, ba ɗaya, ba dukiya. Ya mayar da kai talaka mara dai. Ya ci amana ko bai ci amana ba? Ya ci amana. Bayan shekaru sai ji labarin cewa yanzu ba alhamdulillah, kasuwarka tana kyau, ka sake yin aure, ka samu 'ya'ya, kawai sai ya dawo maka. Wani ka gane ni? Eh, na gane ka. Ba kai ne ke ta'addanci ba? Ce eh, ni. Don Allah ina neman ka gafarta ni. Ko bayan ka gafarta ni, tun da yanzu an ce ka yi kuɗi, ni ko ina talaka, ka ba ni miliyan 10 in ja jari. Gafara da rahama. Dan Allah wa zai yi wannan? Ku ce Allahu akbar.
Haka muke ma Allah. Kuma mu dawo mu ce, ya Allah, mun tuba, ka yaye muna, mun bata ma, mun taka ma, mun zubar ma, ka yaye muna. Yanzu kuma gashi mun dawo, arziki muke so, lafiya muke so, ruwan sama muke so. Allah ya ce na gafarta muku kuma zan ba ku. Akwai mai son mu irin Ubangiji subhanahu wa ta'ala? Amma matsalar mu ba mu son Allah, shi yasa muke saba wa Allah. Don haka babban saƙon da wannan aya ta ƙunsa shi ne ar-risala al-asasiyya fil aya: la yujadu dhanbun akbar min rahmatillah. Ba wani zunubin da ya girman rahama Allah. Kar ka zo ka ce, kai, anya da inda ni Allah ya yi, ba zunubin da ya karin gafara Allah. Idza wujidat at-tauba ko idza wujidat tawbatu sadiqa, in dai an samu tuba ta gaskiya, to ba zunubin da ya karin gafara Allah, babu shi. In ko iya shekaru ka sabon Allah kai ka ba ira kai, duk zunubin nan da yan ta'adda kai a tarihin rayuwa, ni dai dan tarihin da na sani, ban taɓa sanin wani mutum mai zunubi ba mai ta'addanci irin abubuwan da suka yi, su kama su kashe. Bayanai suna cewa har a masallaci ana zina, kuma su kai ai shaye shaye, ai tata, ba abin da ba a yi. Wallahi duk wanda ya dawo ma Allah ya tuba da gaske, Allah zai gafarta masa. Allah ya ce ya ibadiyal ladina asrafu, ya Rasulullah, ka shirya wa duniya, ka yi kira ga bayina waɗanda suka yi banna ala anfusihim, su yi banna wa kawunansu, la taqnatu min rahmatillah, kar ku cire rai daga rahmar Allah, kar ku yanke ƙauna daga rahmar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Gaba ɗaya Allah ya yafe gaba ɗaya. Dan adam ne za ka ya ce ni kan kai bai yaye mu wani, in na yaye mai komi ban da gaba. To shi Allah babu abin da yake turewa in dai ka ne bai yaye ba. To Allah ya ce inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. A wata aya Allah ya ce illa man taba, sai wanda ya tuba, wa amana, ya gyara imaninsa, wa amila amalan salihan, ya yi kyakkyawan aiki, sai ce fa ulaika, masu wannan sifa, yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, sai a canza miyagun ayyukansu su koma masu kyau, a canza zina da koma lada, a canza jata da koma lada, ƙarya da koma lada. Wannan sai Allah. Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam hadisi yake cewa Allah zai gayyaci bawa domin masa hisabi. A gwada mai miyagun ayyuka ne, amma kuma sai ya dan fara musu, sai Allah ya nuna mai da gaske, ce Allah ya yi. Zuciyarsa na ɗarɗar, gaban shi yana faɗuwa, kayi kaza da ke ce Allah na yi, yana so yi musu, amma ina babu musu. Sai Allah ya ce a duniya na gafarta ma, na tuwa ma asiri kai, yau kuma duk miyagun ayyukan na canza su sun koma lada. Sai ce ya Allah ya abu su zunuban da baka ambace su ba. Ko ba gane ba? Wato akwai wayansu da kuma musu ya kai, ana ambato yana so ya yi musu, da ya ji an ce duk an canza su sun koma lada, sai ce ya Allah akwai wasu ba ambace su ba. A hadisin kursi manzon Allah ya cewa ya ibn adam, kai dan adam, da ni da kai, law balagha dhunubuka anana sama, inda zunubanka sun kai tsololuwar sama, saboda yau tun daga ƙasa har sama duk zunubanka ne, sun mastaghfarta ni, sai ka zo ka ce ya Allah ya himin, gafartu laka wa ubali, zan gafarta ma, ba zan damu ba. In ka cire shi da duk duniya, wa ka bi mai wajen ta'addanci? Fir'aunu ko? Ko Fir'aunu in ji mai waƙa da ya dawo ya ce Allah ya yi, da Allah ya yi masa. Walau anna fir'auna lamma taga wa qala ala allahi ifkan wa zura anaba ila allahi wastaghfara lama wajada Allah illa ghafura. Da ya ƙetare iyaka ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghayri, ni yau ban taɓa sanin kuna da wani Allah ba sai ni. Da hujja ta yi hujja ya ce to ana rabbukum al'ala, ko dai akwai shi ya siniya wancan jiniya ne. To duk da ta'addancin da ya yi, inda zai ina ba ya dawo ma Allah, da ya samu Allah ne gafa.
Annabi ya ce, yabna Adam, ya kai dan Adam, Allah yake cewa, hadisi ne kudusi, law annaka ataitani bi turabil ardi, inda za ka zo min da turbayan ƙasa baya na zunubai, zunubanka sun kai yawan ƙasa turbaya, kuma laqitani, sai ka haɗu da ni, la tushriku bi shay'an, babu shirka cikin ayyukanka, la ataituka bi qurabiha maghfira, da na zo ma da kusanci kwanta na gafara. Ba haka ko tuba buɗe take koyaushe, ma dama al-insanu hayyan, in dai mutum na raye to ko tuba buɗe take. A da zunubin kai girma, mutum nawa ka kashe? Hadisi na Muslim ya zo da labarin mutumin da ya kashe mutum 199 ya kashe. Sai zo wajen wani malami, ashe ba malami ba ne, jarumi ne, suna ba wani ba. Ya ce, malam, na kashe mutum 99, ko ina da tuba? To dama malam Bahaushe ya ce ƙaramin sani ko ne. Allah ya kama ya kara. Ya ce to shi ajali ne gare shi wannan mutumin, wannan malamin da ake fatawa. Sai ce, na kashe mutum 99, ko akwai tuba gare ni? Sai ce mutum 99 sannan tuba? Ce babu tuba gare ni. Sai kashe shi ya kammala shi. Sai zo ya ce, to ni yanzu malami nake son a gwada na Allah mai ilimi ya min fatawa. Sai aka nuna masa wani malami. Sai zo inda yake ce, aka maka lawo, na yi ta'addanci, mutum 100 kashi, ko in yi tuba ma Allah zai karɓi tuba na ya yi? Sai ce ƙwarai kuwa, wanda sai ya sha makance tsakanin Allah da bawansa. Sai dai abin da nake so da kai, sabo yana tasiri a inda aka yi shi. Wannan ƙasar tamu tana da matsala, akwai damuwa. Ka je ƙasar kaza, akwai bayan Allah na gari a can, ka tuba ma Allah. Ya kama hanya zai je, sai mutuwa ta riske shi a hanya. Sai ga mala'iku sun zo na rahama da na azaba. Na azaba sun kace namu ne, saboda bai taɓa aikata aikin ƙwarai ko guda ba. Na rahama suka ce namu ne, saboda ya zo yana mai tuba. Ƙarshe sai ga wani mutum wanda an ce mala'iki ne cikin siffar mutane, ya zo ya ce, to yanzu bari mu muku kiyasi, inda ya tasamma ya fi kusa ko inda ya baro ya fi kusa da shi. Idan inda ya baro ya fi kusa da shi, to na mala'iku azaba ne. In ko inda ya tasamma ya fi kusa da shi, to na mala'iku rahama ne. Ko da aka auna sai aka ya fi kusa da inda ya tasamma, wani ƙasar mutanen kirki kenan, sai mala'iku rahama sun ja. Mutum nawa ya kashe? Kai mutum nawa ya kashe? Ba haka tunanin Allah ba zai yayi ba. Kawai ka ji Allah ka tuba ma Allah. Wannan don haka shi musulunci addini ne na fata, addini na nabi na fata, babu kacewa a cikin shi. Karka ce Allah ba zai yayi ba, wannan ta'addanci ba laysa ya samu mutu, babu kacewa a ciki. Duk malamai sun yi ijma'i, duk zunubin da kai Allah zai yayi ba in dai wannan duniya ne, hatta da shirka. Suka ce kullu dhunubi tughfaru bi tawbati sadiqa, duk yawan zunubi ana yaye shi in dai tuban da aka yi na gaskiya ne, in ba mutum shirka ya bai mutu kuma yana da shirka ne. In ka mutu kana mushriki, ba za a yaye ba, saboda inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kai har shirka, in dai kafin ka mutu ne kace Allah na tuba, Allah zai karɓi tubar ka insha Allah. Ibn Jarir yake cewa Abdullahi yana cewa kana banu Isra'ila idza asaba ahaduhum dhanban, su banu Isra'ila waɗannan ne da suke wani kasan da farko mutane kirki su ma ake wasuwa, suna Misra a fadar Fir'aunu ana cin zarafinsu. Sai ga Annabi Musa alaihi salam daga cikinsu, sai ƙoƙarin kuɓutar da su da taimakon Allah, suka zama yaya ‘yan gidan Allah, su Allah yake yi da su, amma kuma sai suka riƙe suka koma ‘yan ta'adda. Bayan Allah ya fitar da annabawa da yawa daga cikinsu, ya sanya sarakuna da yawa daga cikinsu, ya yi musu ni'ima, ni'imar da bai wani daga cikin talibai ba, in ba al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To amma sai suka lalace.
Mutumin kirki in yayi lalaci, lalacin nashi muni ya kai suka lalace, sai ga shi kuma wato lalacin ya bi su, shari'a sai shari'a suka musu tsauri. To Abdullahi yake cewa Banu Isra'ila in ɗayan su yayi zunubi, asbaha qad kutiba kaffaratu dhalika dhanbi ala babi, sai ya tuba, to za a rubuta ƙofar, wato tubar za a rubuta tuban shi a kan ƙofar gida ne, za a rubuta wani ya tuba. Wa zai rubutu? Idan Allah zai aiko mala'iku su rubuta wani ya tuba. Akwai daɗi ko babu? In ka kalli wanda za ka ga Banu Isra'ila sun zama cikin yanayi mai kyau, ka yi zunubi sai ka tuba, sai a zo bakin ƙofar ka a rubuta daga Allah wani ya tuba, an karɓi tubansa. Wa idza asaba al-bawl minhu shay'an qara'ahu bil kiram. Inda matsalar take cikin shari'a su, idan fitsari ya samu mutum, to sai ya zo ya ta goge wuri, kila ma sai ya sa almakashi ya kace haka. Fa qala rajulun, sai wani mutum daga cikin sahabbai ya dubi wannan hikimar cewa in mutum ya tuba za a zuwa bakin ƙofar gidan shi a rubuta wani ya tuba, ya ce laqad atallahu bani Isra'ila khaira, lalle Bani Isra'ila suna cikin alkhairi dubu. Fa qala Abdullahi radiyallahu anhu, sai Abdullahi ibn Abbas yake cewa ma atakum Allahu khairan mimma atakum. Ku al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, alkhairin da Allah ya ba ku a babin tuba ya yi abin da an ba su. Na farko, idan najasa ta kama ku, ja'ala lakum tahura, ja'ala ma'a lakum tahura, ya ce ku je ku nemi ruwa ku tsarki, shikenan, ba mu na buga jiki da dutse sai jini ya fito. Sannan dangane da tuba sai ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan, su ne waɗanda in sun aikata alfasha, aw zalamu anfusahum, ko sun kwari kawunan su ne, wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wa yake gafarta zunubai banda Allah? Sai Allah ya yi su. Haka haka Allah ya yi ashe ta mutane ta. Wa qala Ali radiyallahu anhu, Ali yake cewa kuntu idza sami'tu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shay'an, in ji manzo Allah ya wata magana, nafa'ani Allahu bi bima sha, Allah zai amfana da ni da wannan magana da abin da Allah ya ga dama an yi amfani minhu, ya amfana da ni gare shi. Daga nan sai gidan Abubakar Siddiq, wai ya dora a kai, wai ya ji kaya kamar gidan talakawa. Ya ce Abubakar ya faɗa min magana, kuma Allah ya amfana da ni da wannan abin da Abubakar ya faɗa ni kamar yadda Allah ya ga dama. Kuma Abubakar ya yi gaskiya, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min musulmi, ba wani musulmi yau ne gudanar da zai yi laifi. Kar ku kalli na kowa, ni ma kar ki kalli na kowa, ni laifina da naka da naki, in dai ka yi laifi, sun mai tawadda, sannan ya je ya yi alwala, kuma ya salli rak'ataini, ya yi sallah raka'a biyu, kuma ya astaghfirullah, sai zauna yana neman Allah ya yi mai zalika zambi, da wannan laifi ne, illa ghafara lahu, fa sai Allah ya yi masa. Ghafurur rahim. Da kuma karanta walladina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah istaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Allah Ubangiji ka gafarta mana. Na'am.
ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما.
Allah ya ce wa man yaksib ithman, duk wanda ya tsirfanta laifi, ya aikata laifi, fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi. Abin sani kawai ba wata magana ta biyu sai wannan da za mu faɗa ita ce ta farko, yaksibuhu ya yi wannan laifi ne ala nafsihi domin ya cutar da kansa. Duk laifin da kai sai cutar laifin ta dawo gare ka. To me ya kamata? Sai kai maza maza ka tuba. Wanda daga cikin magabata yake cewa wallahi ina saba ma Allah in ga sakamakon wannan sabon Allah bayan shekara 40.
Akwai wanda ya ce ina saba ma Allah, in ga sakamakon saba ma Allah na a cikin dukiyata, in yi hasara ko ta rage. Ƙwarai kuwa. Wani ya ce ina saba ma Allah, in ga wannan saban Allah a fuskar matata. Ina zuwa sai ta sha min toka, bayan mun yi kuma muna a can a can da ita. Sai dai mun gama faɗa shekaran jiya, ba irin wannan matar ba ne. Da haka sai ma ya ce wa hada yashmalu kulla ma yu'khadhu min saghirin aw kabir. Wannan ya ƙunshi duk wani sako da za a yi, babba ne ko ƙarami, kanka kai wa. An san ai wani mahaukaci ko aka ba da kissar shi. Kuma mahaukaci ya ce ina da mahaukaci ne, ka yi wa kanka. Ita ba karanta kissa. Duk abin da kace mai sai ce ka yi wa kanka. Da ka gane ya ce ka yi wa kanka, ce ka yi wa kanka. In ka ɗauki abu ka bashi, ya ce ka yi wa kanka. Wata arniya ta damu da shi, saboda yana zuwa inda take kusa yana zauna, ba ta son haka. Shi kenan sai ta ɗauko lemu sai ta bashi, kuma ta sa guba cikin wannan lemu. Tana bashi zai ce ke wa kanki. Shine ya tafi bai sha ba, sai ya haɗu da yara a hanya. Sun taso daga makaranta firamare. Ka yi wa kanka, ya ce ku yi wa kanku. Ka yi wa kanka, ka yi wa kanka, bi ka ɗauko? Ce lemu ne mai kusancin ta ba. Ka yi wa kanka ka ba mu, ce ku yi wa kanku, na ba ku. Sun ka amsa sun ka sha. Suna zuwa ashe ‘ya'yanta ne. Wa ba ku lemu? Ya ce ka yi wa kanka. Duk hukumar da ya yi, akwai wani bawan Allah na gari cikin abin da muke zato, lokacin da aka yi aikin hajjin nan da aka rasu, muna tunawa ko shekara ta nawa ne, 2000 19.
19. 18. 19 ba ta yawa. 18. 12.
Na? To shi daidai gwargwado bawan Allah ne salihi ya biya hajji, amma bai samu ya tafi ba. Ko yaushe yana nan yana yawo da kaya ne cikin mota, saboda da an kira shi ya wuce, duk zai yi dutse ya yi kwana da gida. To shi ne har kowa ya je shi bai tafi ba, aka ce aka suɗe. Sai ya dawo yana bibiyar rayuwa ta. Tun da Allah ya yi haka, akwai saƙon da ya yi. Yana bibiya ne yayi, yana ta bibiya, yana ta gyara. Don mi? Don kada wannan ta sake maimaituwa. Ko da ya ji cewa wani ya mutu, ya wani ya mutu, ya ce ashe alkhairi ne rashin tafiya. So haka ake buƙata, duk lokacin da kaga tangarɗa a dukiyarka, kaga tangarɗa a rayuwarka, a 'ya'yanka, a matarka, to ka bibiyi ayyukanka. Akwai inda ka taɓa Allah sai Allah ya taɓa ka. Kuma daɗin mumini in ya taɓa Allah ya taɓa shi, ya dawo ma Allah, sai Allah ya yaye mai kuma sai ya gyara tsakanin shi da Allah. An gane ai? Kuma ka taɓa Allah ya taɓa ka, wannan shi ya nuna kai mutumin kirki ne. Saboda wanda arne ba ruwan Allah da shi. In kaddara ta samu arne, sai dai ta da na sani. Amma ba abin da zai samu, kai ku tana samu sai ka dawo ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari in gyara, to sai Allah ya ce mun yaye ma, mun gafarta ma, za mu yi ma addu'a da salati. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Don haka duk wanda ya aikata mugun abu ya sani yayi wa kansa. Allah ya ce wala taziru waziratun wuzra ukhra. Wazira, wata rai, wala taziru, ba ta ɗaukar wuzra ukhra, laifin wata. Duk wanda yayi, yayi wa kansa. Sai in kai sanadiyar wani yayi, wannan kuma in an diba an ba sai a diba a bashi. Shine lakin idza zaharat sayyi'at, sai dai in laifi ya bayyana a matsayinka na babba, baka musunta shi ba, baka hana shi ba, to in hukuma ta zo za ta haɗe da waɗanda sun kai da kudu sun kai shi. Kowa za ta haɗe. Wannan yana nuna mana dole mu tashi mu yi hani daga mummuna, mu yi umarni a aikata alkhairi. Saboda ni in Ba mu kamo hannuwan ɗan uwanmu ba wanda suke aikata aikin ba daidai ba a wajen gari, to wannan sakamakon ya zo zai iske mu a cikin gari. Karka ce ya Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idha ihtadaytum. Ya wadanda kuka yi imani, ku yi ta kan duk wanda ya bace ba da ku ba ne in dai ku kuna kan shirya. Abubakar Siddiq ya ce mutane suna karanta wannan aya amma su fahimci ta ba. Ce wallahi ko ku yi aiki, ko ku yi horo da aikin alkhairi, ko ku yi hani daga mummunan aiki, ko kuma Allah ya saukar da azabar da za ta haɗe ku baki ɗaya. Wa kana Allahu aliman hakima, lalle Allah masani ne mai hikima. Ai lahu ilmul kamil, Allah yana da kammalallen ilimi wanda babu jahilci tare da shi, babu mantuwa. Wal hikmatu tamma, yana da hikima cikakka. In an ce hikima, ana yin a ɗauki abu a asa a wuri kuma abin ya dace, shine hikima. To duk ayyukan Allah akwai hikima ce. Wa min ilmihi, yana daga cikin ilimin Allah, wa hikimati, da hikimarsa, annahu ya'lamu dhanba, ya san duk laifin da aka yi, wa ma sadara minhu, ya kuma san me laifin, sai dai ya yi kawai. Wasababu da'imi ilmi, ya san dalilin da yasa aka yi laifi. Biki aka yi, ganganci aka yi, shi yasa ya je laifi, ko kuwa a bikin sallah ne shi yasa ya je laifi, ko kuwa a nasu ya ci zaɓe shi yasa ya je laifi. Duk Allah ya san, ya san ka, ya san nau'in zunubin da kai, kuma ya san dalilin da yasa kai laifi. Wal uqubatu mutarattaba ala fi'li, kuma ya san azabar ramuwa da za a yi ma kai da kai laifi. Wa ya'lamu halatul mu'min, kuma ya san halin mai wannan zunubi. In mai kuɗi ne ya sani ta dalilin kuɗi ya saba ma Allah, in mai mulki ne ya sani ta dalilin wannan mulki ya saba ma Allah, in matashi ne ya sani ta dalilin wannan tasa tashi ya saba ma Allah. Duk Allah ya sani. In sadara minhu dhanbu bi ghalabati dawa'i nafsihi al-amara bisu'i, in yayi zunubi saboda rayuwarsa mai mugun umarni da mummuna ita ta jashi, ma inabati ila rabbihi fi kasratin min awqati. Duk da cewa lokuta da dama in yi ba daidai ba sai kaga ya koma Allah ya yi shu cewa da laya ce in komi, mana ya tuni jiya da daddare ya yi ba daidai ba, jiya da rana ya yi ba daidai ba, ko kuma shekaran jiya ya yi ba daidai ba, ko ta yadda ya yi mai ko Agadas ko Tawa ko Sokoto ko Kebbi ko Zamfara ya yi ba daidai ba saboda ba da gani a can, sai su ko yana da yasi kenan. To irin wannan Allah zai gafarta masa. Amma mutumin da yake zunubi tare da yajin rai, yana kallon Allah yana saba masa, babu ruwa ne da kallon da Allah yake masa, ya wulakantar da Allah madaukakin sarki, irin wannan da wahala Allah ya dace da shi ya tuba. Allah ubangiji ka yayi mana. Sai kuma ya ce mai kasu khadiya ta ko abin da muka bayani Allah ya ba mu lada, su Allah ya ba mu. Muna tambayoyi dan Allah tsaya. Akwai yan tambayoyi?
Saƙon jiya,
malam. Tambaya
Malam, saƙon jiya.
Na? Eh, to kuma ga wani tambayi